Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin rahotannin namu na yau za ku ji cewa shugaba Buhari ya ce za a yi aiki tukuru a shekarar 2021 domin tabbatar da fatan 'yan Najeriya. Sannan za mu labarta muku cewa an sake kama Sowore a bisa shirya zanga-zangar cikin dare. Za kuma mu labarta muku cewa Gwamna Ikpeazu ya magantu kan raɗe-raɗin sauya shekarsa daga PDP zuwa APC. A labarin ƙetare kuwa, za mu labarta muku cewa ƙasar Iran ta sanar da komawa shirinta na samar da makamashin nukiliya. A fannin wasanni kuwa za mu labarta muku abubuwan da suka faru a shekara ta 2020 da ta gabata a ɓangaren wasannin. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku. A ranar Juma'a ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa za ta yi aiki tukuru domin farfaɗo da ƙarfafa fatan 'yan Najeriya ta fuskanci haɗin kai da ci gaban ƙasa. A jawabinsa na musamman kai tsaye ga 'yan Najeriya dangane da sabuwar shekara, shugaba Muhammadu Buhari ya shaida cewa shekarar 2020 da ta gabata ta kasance a matsayin shekara mai ɗan karen wahala wadda ta jigata jama'a da aka wuce cikinta da wahala bisa ɓarkewar annobar corona wacce ta yi illa ga fannoni daban-daban na rayuwar jama'a. Kan haka shugaba Buhari ya baiwa 'yan Najeriya ƙwarin gwiwar cewa da sabon fata akan cewa shekara ta 2021 za su ƙara zage damtse domin tabbatar da farfaɗo da ababen da suka kasance na ƙasu ne a shekarar 2020 domin ciyar da al'ummar Najeriya gaba. Sabuwar takaddamar siyasa ta kaure a jihar Sokoto, inda jam'iyyar hamayya ta APC ke kukan cewa gwamnatin jihar da ke ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar PDP ta ƙi gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi da gangan. Kimanin shekaru 3 kenan da babu zaɓaɓɓun shugabanni a matakin ƙananan hukumomi a jihar, kuma hakan rashin adalci ne a cewar jam'iyyar APC. Shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar a jihar ta Sokoto, Honorable Isa Sadiq Achida, ya ce jama'a na ta kiraye-kiraye a gudanar da zaɓukan, amma hukumomin jihar sun yi biris da wannan kiraye-kiraye cikin shekaru da dama. 'Yan hamayya na ganin cewa gwamnatin jihar ta Sokoto ba ta bin ƙa'idojin dimokuraɗiyya sau da ƙafa saboda rashin gudanar da zaɓukan. To sai dai mai baiwa gwamnan jihar shawara kan harkokin watsa labarai Muhammad Bello ya kare gwamnatin jihar, inda ya ce gwamna Aminu Waziri Tambuwal mutum ne mai son bin tsari a matsayin shi na masanin shari'a. Ya shaida wa BBC cewa dalilin da ya sa ba a yi zaɓukan ba shine jihar ta fuskanci wasu matsaloli da suka kawo cikas a jihar. Sai dai bai yi bayani dalla-dalla ba kan matsalolin da suka kauda hankalin gwamnatin jihar daga batun zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomin, amma ya ce yanzu gwamnatin ta samu sauƙin matsalolin kuma za a mai da hankali kan batun gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi a jihar. Ɗan gwagwarmayar siyasan nan kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Omoyele Sowore ya fuskanci fushin jami'an tsaro a jajiberin sabuwar shekara, inda suka cafke shi a Abuja bisa jagorantar zanga-zangar cikin dare domin ƙalubalantar gwamnatin tarayya. Sowore dai shine mamallakin kafar yaɗa labarai ta Sahara Reporters, kuma har zuwa lokacin da aka haɗa wannan rahoto ba a samu adadin yawan waɗanda aka kama su tare da Soworen ba. Kana ba a ji komai daga bakin jami'in watsa labarai na 'yan sanda Mr. Frank Mba ba. Kamun na Sowore dai ya zo ne kwana guda bayan da ya yi shelar neman jama'a da su zo su mara masa baya wajen jagorantar suka ga salon mulkin gwamnati mai ci a wani saƙon da ya aike a shafinsa na Twitter. A yayin da 'yan Najeriya suka biye wa sauran sassan duniya domin bikin sabuwar shekara, tsohon shugaban ƙasa a mulkin soja Ibrahim Babangida Ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da haƙuri da gwamnati. Babangida, wadda ya bayyana hakan yayin da yake jawabi a wata hira da gidan talabijin na Channels, ya buƙaci 'yan ƙasa da su zamo masu haƙuri. A cewar tsohon shugaban ƙasar, duk abin da ya yi farko zai yi ƙarshe. Ya kuma ci gaba da bayyana cewa da zarar 'yan Najeriya sun zage damtse wajen yin aiki don cimma manufa guda, to kowa zai ji daɗi a shekara ta 2021. Gwamnan jihar Abia Okezie Ikpeazu ya bayyana cewa ba zai sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC ba, inda ya yi watsi da raɗe-raɗin cewa zai sauya sheƙa. Ya ce batun ba shi da tushe saboda PDP ce jam'iyya mafi rinjaye a jihar tashi. Da yake magana a Umuahia, babban birnin jihar, Ikpeazu ya ce bai ga dalilin da zai sa ya bar PDP zuwa wata jam'iyya ba. Ya kuma ƙara da cewa babu wanda ya iya gamsar da shi cewa akwai wata jam'iyya a Abia da tafi jam'iyyar PDP, inda ya ce shi babban ɗan PDP ne kuma jigo ne a jam'iyyar. To a labarin ƙetare kuwa, ƙasar Iran ta shaida wa hukuma mai sanya ido kan makaman nukiliya ta duniya, wato IAEA a taƙaice a turance, cewa tana shirin fara sarrafa sinadarin uranium fiye da yadda hukumar ta lamunce da a yi. Iran dai ta daɗe tana karya wani ɓangare na dokar makaman nukiliya, to sai dai ana yi wa barazanar ta yanzu kallon wuce gona da iri. Hukumar ta IAEA ta ce Iraniyawa sun sanar da ita cewa sun ƙudiri niyyar fara sarrafa sinadarin na uranium zuwa kaso 20 na ma'aunin inganci, kuma hakan ya gaza kaso 90 da ake buƙata domin samar da makaman nukiliya ƙwarai da aniya. To sai dai a bisa yarjejeniyar nukiliyar ta duniya, bai kamata Iran ta gota kaso 4 ba na sarrafa sinadarin. Babu tantama dai cewa shirin na Iran na ƙoƙarin inganta uranium zai tunzura ƙasashe da ke son takawa shirin na samar da mukamin nukiliya birki. A shekarar 2018 ne dai shugaban Amurka mai barin gado Donald Trump ya kyakketa takardar yarjejeniyar ya kuma sanar da ficewa. Mr. Trump ya kuma sake ƙaƙaba wa Iran ɗin jerin takunkumin karya tattalin arziki masu ƙarfin gaske. To sai dai maimakon Iran ɗin ta saduda, sai ta ƙara ƙaimi wajen saɓa iyakokin da aka gindaya mata a cikin yarjejeniyar. A watan jiya ne dai hankalin Iraniyawa ya tashi sakamakon kisan fitaccen masanin kimiyyar makamin nukiliyar ƙasar da ta zargi ƙasar Isra'ila da yi. Kuma hakan ne ya sa Majalisar Dokokin Iran ɗin ta nemi da a matsa gaba wajen sarrafa uranium ɗin zuwa kaso 20 a ma'aunin inganci. To a fannin wasanni kuwa, za a iya cewa shekarar 2020 ta zo da abubuwa na ban mamaki waɗanda babu wanda ya yi zaton za su iya faruwa a shekarar, kuma tunani ba zai taɓa kawo cewa za su faru ba, musamman a buga wasannin ƙwallon ƙafa babu 'yan kallo. Shekarar ta 2020 da ta gabata dai ta zama mai cike da ƙalubale a faɗin duniya, har ma da ɓangaren wasanni, bayan da cutar corona ta dagula al'amura a faɗin duniya, sannan ta tsayar da abubuwa da dama, ciki har da wasannin ƙwallon ƙafa da ake kan bugawa. Cutar ta sa an ɗauke wasanni daga lokacin da aka tsara zuwa wani lokaci na gaba, sannan kuma an koma buga wasu wasannin babu magoya baya, bayan da wasu ƙungiyoyi suka buƙaci 'yan wasa su rage albashi, wasu ma suka yafe na wasu watanni a wasu ƙungiyoyi, musamman ma a ƙasar Sipaniya da Faransa. Cikin shekarar da ta gabata dai, wasu fitattun 'yan wasa sun mutu da suka haɗa da Diego Maradona da Kobe Bryant da sauransu. Sannan duk da ɓullar cutar corona, an ci gaba da wasanni bayan da aka ɗauki matakan hana yaɗuwar annobar. Hakan ya sa an samu 'yan wasa da ƙungiyoyi da jami'ai da suka taka rawar gani a shekarar ta 2020 da ta gabata. To kuma wannan labari na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na tace na kuma karanto muku nake cewa a ci gaba da kallon tashar Unity TV, murya cikin nazari. Huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.